Assalamu alaikum, barka da kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyon na kawo muku wani sabon project wanda aka yi launching a yau. Za ka iya samun kuɗi sosai da wannan project idan ka bi step by step yadda zan nuna maka a cikin wannan bidiyon, sannan ka yi amfani da shi a lokacin da ya dace. Irin wannan project ne da waɗanda suka iya amfani da irin waɗannan project suna ruɓanya kuɗaɗensu a cikin wannan project a cikin ƙanƙanin lokaci. Duk da yake da cewa project ne ba wanda yake ɗaukan dogon lokaci ba, amma ana samun kuɗi da shi sosai. Kuma abin da za ka iya farawa a cikin wannan project ɗin ba abu bane mai yawa. Link da za ku register wannan application ko in ce wannan platform yana a description na wannan bidiyon. Kuna dannawa kai tsaye zai kawo ku zuwa wannan page. Daga farko za ka saka nickname, wato wanda za ka yi amfani da shi ne zai saka Hikima and Fasaha TV. Sannan sai ka saka phone number, ka tabbatar ka saka har da zeron farko. Idan baka saka zeron farko ba zai yi ba. Daga nan sai ka create na password, kai confirming na password, ka yi ticking na consent agreement. Sannan sai ka zo ka danna akan sign up button. Shikenan, ka kammala, za ka register successfully. Pejin farko da zai kawo ka shine wannan. Idan ka duba, ga product nan kala kala da suke da shi. Na farko shine 3,000, daga nan sai 5,000, 800. Daga nan za ka ga gasu nan product dai, kowane gwargwadon abin da za ka investment. Wato da 3,000 za ka iya farawa a cikin wannan platform ɗin, amma kuma minimum deposit shine 1,000 kacal. To misali yanzu ina so in sayi wannan product na 3,000, zan danna shi, zai buɗe min peji kamar haka. Zan ga ainihin cewa kullum zan samu 450 a cikinsa. Sa'annan daga ƙarshe zan samu 36,000 a cikin kwanaki 80 a cikin wannan platform ɗin. So yana ba da ainihin commission sosai. Don haka sai in zo in danna akan buy. Ina dannawa akan buy, zai ɗauke ni zuwa ainihin peji kamar haka. Za ku ga kuɗin da zan saka. So kamar yadda na faɗa, minimum shine 1,000. So amma idan za ka sayi product, 3,000 za ka saka. Don haka sai ka danna wannan button ɗin, kai tsaye zai wuce da kai zuwa ainihin website ɗin da za ka kammala wannan payment ɗin. So idan ka duba, ya kama wannan website, ga kuma account number na an bamu da za mu yi amfani da shi. A can sama idan kuka duba, za ku ga time, a cikin mintuna guda 10 ake so ka yi wannan transfer. Daga wannan mintuna 10, transfer ka idan ka turo ba za su yi ba. So sai kai ƙoƙari kai kamin wannan mintuna 10 su cika. Da haka za ka yi copy na account number kamar haka. So sai ka je a bankin da za ka yi amfani da shi, sai ka saka. Ni idan kuka duba, na yi amfani da PalmPay. Sabida haka sai ka saka a nan. Za ku ga cewa sunan bankin ya fito, wato Moniepoint. So don haka zan zo in danna in yi confirming. Za ku ga sunan shi ma ya bayyana, sai in yi confirming kamar haka. So bayan na yi confirming, idan kuka duba za ku ga shi ma sunan gashi nan. Amount ɗin zan iya copy saboda gudun mistake. Sai in copy amount ɗin, sai in koma a cikin ainihin inda zan saka amount kai tsaye, sai in yi pasting na wannan amount ɗin da zan tura a cikin wannan website. So kada in pasting na wannan amount ɗin kai tsaye, danna akan add note. So sai ka koma a can cikin website ɗin inda kake yin payment, za ka ga an saka note. So sai ka yi copy na wannan ainihin nambobin da suka baka, sai ka zo ka saka su a wannan wurin a cikin PalmPay naka, ka yi pasting nasu. Shikenan, kana yin copy ka je ka yi pasting kai tsaye, sai ka yi confirming na transfer ɗinka. Bayan ya yi successfully, sai ka yi minimizing, ka koma a cikin website ɗin, sai ka danna akan wannan button da aka rubuta "I have made this payment". So kai tsaye yanda ake yin deposit a cikin wannan platform, idan ka duba, instant ne, ba buƙatar wani dogon ɓata lokaci, kana yi kai tsaye zai hau akan account naka. Da zaka je a can sama ka danna waɗannan layuka ɗin, zai buɗe maka menu kamar haka, menu bar. Sai ka zo ka danna akan wancan plus da ke gefen me, zaka ga ya sake buɗe maka options kamar haka. So idan ka danna akan account, a nan zaka ga balance ɗin da kake da shi da duka abin da kake da shi a cikin wannan platform ɗin. Za ka ga commission da ka samu wajen referral da komai, zaka gan shi a nan. Da zaka koma kuma a can baya ka danna akan order, zaka ga ainihin product ɗin da kake da su a cikin wannan platform ɗin duka za a saka maka su a nan, kowanne za ka gan shi. Yanda za ka yi withdraw shine sai ka sake dannawa akan layukan nan guda uku, zai buɗe maka menu bar kamar haka, sai ka danna akan withdraw. A nan za ka ga inda za ka saka amount, misali minimum shine 1,000, sai ka saka 1,000. Misali sai ka zo ka saka ainihin sunan bankin da za ka yi amfani da shi. So ni zan yi amfani da Opay for example. Sa'annan sai ka zo ka saka ainihin sunan account naka. So idan ka zo ka saka sunan account naka, daga nan sai ka zo ka zaɓi ainihin account number, sai ka saka shi a nan. Shikenan, sai ka danna akan withdraw, withdrawal naka zai yi successfully. To idan ka duba ƙasa, za ga akwai withdrawal records da payment records. So dukkanin wurare ne za ka iya duba records na abin da kake yi a cikin wannan platform. So in ka sake koma a nan, ka danna akan profitable, za ka ga ainihin yanda platform ɗin yake yin aiki, za ka ga wasu bayanai a can ƙasa, kuma za ka ga ainihin customer service da za ka iya contacting har guda uku idan ka samu wani issue, waɗanda za su iya solving na wannan issue ɗin. Yanda ake inviting shine za ka zo ka danna akan team. Bayan ka danna akan team, zai buɗe maka page kamar haka. Za ka ga mutane nawa suka register da link naka, sa'annan za ka ga commission ɗin da ka samu duka ta wannan page. So za ka danna akan button na share, kai tsaye za ka ga cewa ka yi copy na link naka. Ba za ka ga link ɗin ba, amma idan ka danna akan share, za ka ga cewa ka yi copy na link ɗin, za ka je ka yi sharing ga wanda kake so ka yi sharing. Idan ka danna anan kuma, za ga ainihin active members, ma'ana mutum nawa ne suka yi recharging daga cikin subordinates naka. To kai tsaye yanda wannan sabon website yake aiki kenan. Kada ku manta da subscribing, liking da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa.